الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون الأرحام إن الله عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا عالمين. وبعد، عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 99. A har yanzu muna cikin albabu salis wal 20 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babin nikahi. Satin da ya gabata mun dakata, wato mun karanci maudu'in nan na as-sunnatu fin nikahi, mun dakata a maudu'in nan na albida'u fin nikahi. Mun kusa karewa a shafi na 140 a sakin layi na 3. Malam ya ce, sun maƙala ba da zalika wala yujibuhum, ya'ni man da'auhu idza da'auhu li ta'amil walima. Malam yana bayani ne akan waɗannan da za su yi walima, sannan kuma sai su cakuɓa tsakanin maza da mata, ko kuma su yi wasu abubuwa waɗanda za su saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan yin walima abu ne na ibada, domin umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake gayawa ɗaya daga cikin sahabbansa yake cewa aulim walau bishatin, ka yi walima koda da ɗan akuya ne. To tun da ko hakan an umurce shi ne, to al'amru yaktadil wujub, umarni shi ke hukunta wajibci. Wajibi ne idan Allah Maɗaukakin Sarki ya maka wata ni'ima, to kai sai ka nuna godiyar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan ni'ima ɗin, duk wata ni'ima haka da Allah ya maka. Wannan ne malamai suke fassara wannan ayar da cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, amma ni'imar da Ubangiji ta'ala ya maka, to ka nuna godiyarka. Idan Allah ya maka ni'ima ta lafiya, to ka tsaya ka bautata masa, wannan ita ce godiya. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya maka ni'ima ta dukiya, to ka taimaka, ka ba da sadaka, ka ba da zakka, wannan shine ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki cikin ni'imar dukiya da ya maka. Idan Allah ya maka ni'ima ta lafiya ko ta lokaci, to ka tsaya ka yi bautar Ubangiji a daidai wannan lokacin, domin ta iya yiwuwa wani lokaci ya zamana ba ka da wannan ƙarfi, ba ka da wannan lafiya. Kaddara yanzu kai da za ka iya tsayawa ka yi awa 2 a tsaye kana bautata wa Ubangiji, to sai ka tarar Wani da can ya fi ka, amma yanzu ba zai iya tsayawa na minti 30 ba, ƙafafuwan sun riga sun tafi. Haka Allah Maɗaukakin Sarki yake yi da kayansa. Wani za ka tara cewa idanun.